Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa ni'imomi da ya yi mana, wadda yana daga cikin manya-manyan ni'imomi ya ba mu rayuwa, ya ɗora mu akan tafarki na addinin Musulunci wadda ya yarda mana a matsayin addini. Wa raditu lakumul islam dina. Allah ya yarda mana addinin Musulunci zanto shine addininmu. Sannan ya ba mu lokuta masu albarka wanda in muka yi aiki kaɗan Allah zai ba mu lada mai yawa. Ya Allah, muna godiya gare ka bisa waɗannan ni'imomi waɗanda ba su da iyaka. ‘Yan uwana, zan ja hankalinmu a wannan haɗuwa akan ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka na Musulunci wadda aka kwaɗaitar a cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma musamman ya zamo ana yin sa a cikin watan Ramadan, shine ciyarwa. Ciyarwa tana daga cikin ayyuka mafiya girma wanda ake samun lada mai yawa a dalilinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci masu ciyarwa da irin ainihin ladan da zai ba su da sakayya da gidan aljanna cikin ayoyi na suratul Insan, inda Allah ta'ala ya ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Al abrar, mutanen kirki, Allah yake ba mu labari a gobe kiyama zai shigar da su aljanna su sha daga cikin wani kofi abin sha wanda aka cuɗanya shi da kafur, wato wani abu mai ƙanshi. Sannan Allah ta'ala yake cewa ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Wani ayin ne, wato idan ruwa a gidan aljanna da yake bubbugowa, ‘yan aljanna za su sha daga wannan idan ruwa. Sai Allah ya yi bayanin waɗannan da ya ce za su samu wannan rabo da gidan aljanna, ga irin ayyukan da suka aikata suka samu wannan rabo. Yufuna bin nadri, suna cika bakance alkawari da suka yi tsakaninsu da Allah. Yufuna bin nadri, suna cika bakancensu. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna jin tsoron wannan rana da wato wahalarta da sharrinta yake mai yaɗuwa. Kana sharruhu mustatira, sai ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, saboda haka suna ciyar da abinci alhali suna son abincin, amma suna ciyarwa miskinan wa yatiman wa asira, suna ciyar da miskini da marayu da ribatattun yaƙi. Suna ciyarwa suna cewa innama nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne saboda Allah ba don komai ba. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma buƙatar ku yi mana sakayya, kai ba ma buƙatar ma ku yi mana godiya. Muna ciyar da ku ne domin abin da muke nema a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira. Muna yin haka ne don muna tsoron wata rana, ranar da fuskoki za su kasance a murtuke cikin damuwa. Amma dukkan wanda ya aikata wannan aiki na alkhairi ya ciyar, to Allah ya gaya mana cewa shi kan a wannan rana fuskarsa za ta yi walwala, zai zamo cikin kwanciyar hankali. Allah ya ce fa waqahumullahu sharra dhalikal yawm, sai Allah ya tsare su daga sharrin wannan rana. Walaqahum nadratan wa surura. Kaga wannan shine akasin abin da suke tsoro, domin sun ce suna tsoron wannan rana abusan kamtarira, da fusake suke zamowa sun yi duhu suna cikin tsoro a murtike. Sai Allah ya ce zai musanya musu da akasin haka, tunda dai suka aikata wannan aiki na alkhairi, shine me za a musanya musu walaqahum nadratan wa surura. Allah zai ba su nadra, haske a fuskar su, akasin waɗanda ba su yi wannan ba, fuskar su ta yi duhu suna cikin damuwa. To su masu ciyarwa Allah zai sanya musu haske a fuskar su. Walaqahum nadratan wa surura, kuma zai sa musu farin ciki a wannan rana, ranar da a ciki ake cikin damuwa, amma su Allah zai musanya musu da farin ciki. Dan me? Saboda wannan aiki na alkhairi da suka aikata. Wa jazahum bima sabaru, sun yi haƙuri, sun yi aikin ƙwarai, sai Allah ya musu sakayya jannatan wa harira, da gidan aljanna wanda yake ake sanya tufafi na alfarma na alharir. ‘Yan uwana, mu duba waɗannan ayoyi da Allah ya mana bayanin abin da zai kasance a ranar alkiyama na damuwa.
Amma kuma aka gaya mana cewa masu wannan aiki na alkhairi na ciyarwa, Allah zai tsame su daga wannan damuwa, su kan ba za su damu ba. Walaqahum nadratan wa surura, za su yi haske a fuskar su, za su yi farin ciki domin alherin da za su gani saboda abin da suka aikata na ciyarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an tambaye shi ayyul islami khair, cikin ayyukan musulunci wanne ne mafiya alkhairi a ciki? Sai ya ce it'amu ta'am, an tut'ima ta'am, cikin ayyuka na alkhairi ka ciyar da abinci, wa taqra'u salam, sannan ka daidaita sallama ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda ma baka sani ba ka yawaita sallama. Wannan suna cikin ayyuka na alkhairi kamar yadda ya zo a wannan hadisi na Imam al-Bukhari. It'amu ta'am yana cikin mafiya kyawu na cikin ayyukan addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinmu cewa lalle wannan ciyarwa, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, sababi ne na samun shamaki da kariya daga wuta. Shi yasa ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, ku nema wa kanku tsari daga wuta, wutar jahannama kenan, ko da da tsagin dabino ne, mafi kankantar abin da zai yi wahala a ce wani ya kasa yi, amma ka duba alherin da zai same shi ne ya masa shamaki daga wuta a gobe kiyama. Ya Allah ka kare mu daga wutar jahannama. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi cewa ita wannan ciyarwa tana da wani matsayi na daban a watan Ramadan. Duk da cewa wannan ciyarwa la aiki ne na lada, amma a watan Ramadan dukkan wanda ya ciyar da mai azumi, to shi fa ladansa shine wannan lada na azumin da Allah ta'ala ya ce as-sawmu ko as-siyamu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne ni kuma zan yi sakayya. To dukkan wanda ya ciyar da mai azumi, ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara sa'iman, wanda ya bawa mai azumi abun buɗe baki ya ciyar da shi, ya ce kana lahu mithlu ajrihi, za a bashi daidai ladan wannan mai azumi, ghaira Allah yankusa min ajrihi min ajri sa'imi shay, ba tare da an rage ladan mai azumin ba, a bashi ladan su cikakke, kai ma a baka kwatankwacin wannan lada, wanda kamar yadda muka bayyana ladan da babu wanda ya san adadinsa sai a gobe kiyama. Allah ya ce zan yi sakayya ga masu azumi, zan yi sakayya ga masu azumi, zan girmama su, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, ta yadda ma ƙofa ta musamman za a yi ga mai azumi wadda ake ce mata Rayyan, a ce ku zo ku shiga daga wannan ƙofa saboda girmamawa. Saboda haka ciyarwa ga mai azumi matsayinsa daban ne, shine alherin da mutum zai samu yana da yawa. Sannan ciyar wannan ba wai sai abin da yake mai yawa ba, a'a, ko da abu ne wanda yake ɗan daidai ɗan kaɗan, in dai an kyautata niyya an yi saboda Allah, irin yadda Allah ya bamu labarin waɗancan al'abrar, mutanen kirki da suke cewa innama nut'imukum liwajhillah, muna baku ne wannan abinci saboda Allah ba dan komai ba, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma buƙatar ma ku yi mana godiya ko ku saka mana. To in dai mutum yayi wannan ciyarwa dan Allah, to Allah zai karɓi wannan kuma ininka masa lada. Ya zo a cikin hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, wanda Imam Ahmad ya rawaito, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah la yurabbi li ahadikum at-tamrata wal luqmata, Allah yana karɓan aikin da bawa yayi, ya ciyar da wani tamra, wayar dabino ɗaya, wal luqma, da loma guda ɗaya da mutum ya ciyar da wani, Allah zai karɓa in dai yayi dan Allah, sannan zai aje masa ladan, zai yurabbi, ma'ana zai inganta masa ladan, kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kama yadda ɗayan ku yake tarbiya, yake kulawa da ɗan godiyarsa, wato wacce ta haifa masa yaro jariri ƙarami, ya riƙa kulawa da shi har ya girma. To haka Allah zai karɓi wannan aiki na alkhairi na ciyarwa. Yace at-tamrata wal luqma, ƙwayar dabino ko ƙwayar loma ɗaya da aka yi saboda Allah, Allah zai karɓe shi kuma zai inganta ladan ta yadda har ranar alkiyama zai zamo kamar dutsen Uhudu, hatta ya kuna misla Uhudin. Saboda lada gobe kiyama za ka yi mamaki, dalilin dabino ƙwaya ɗaya ko loma ƙwaya ɗaya da ka ciyar, Allah zai aje maka ladan yana ƙara ingantuwa sai ya kai girman dutsen Uhudu a gobe kiyama. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, ‘yan uwana. A ƙarshe, dukkan masu ciyarwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutanen kirki ne, su ne khiyar a cikin wannan al'umma. Ya ce khiyarukum man at'ama at'ama, ma'aikin Allah ya ce zaɓaɓɓu a cikin ku, mutanen ƙware, mutanen kirki, su ne masu ciyar da abinci. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kwatantawa.
Allah ya mana afuwa bisa kurakuranmu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum.